Ma'aikatar harkokin tsaro da lafiya na Isra'ila ta fitar da wani bayani mai tashin hankali ƙwarai da gaske game da sojojin Isra'ila yadda suke haukacewa. Wato ma'aikatan lafiyan da tsaro ta ce tun bayan harin 3 ga watan Oktoba a ƙasar Isra'ila, wanda ya yi sanadiyan shiga yaƙuƙuka da dama da ƙasar Isra'ila ta yi a yankin Gabas ta Tsakiya, ya sa da dama daga cikin sojojin Isra'ila suka haukace, wanda ma'aikatan ta ce a halin da ake ciki a yanzu ya yi sanadiyan kusan sojoji aƙalla wurin 40,000 suna nan suna da rai, amma sun zama mahaukata gaba ɗaya. Wasu daga cikinsu ana aje su tare da karnuka ne, karnuka ke ɗebe musu kewa, su ne suke mu'amala da su, su ne suke jin daɗin zama da su. Akwai kuma wa'inda aka ce sun kai kashi 30 daga cikin wa'innan mutanen wanda sai dai a ɗaure su a tamke su, babu ba za a bar wasu su gana da su ba ko wani abu, saboda akwai barazana guda biyu: ko dai suna ƙoƙarin kashe kansu, ko a'a, in aka bar su za su kashe mutane. Wai duk menene sanadiyan wannan al'amarin? Sanadiyan wannan al'amarin shine saboda irin yanda ƙasar Isra'ila ta tilasta wa'innan sojojin a fagen daga na yaƙi suka dinga halaka al'umma. In ba ku manta ba, a halin da ake ciki yanzu a Falasɗinu, banda ruguza Gaza, gaɓan yamma da kogin Jordan an yi raga-raga da ita, ita ma ana kashe mutane. Akan tilasta sojojin nan su je gidajen mutane su mu matan su fyaɗe, su je gidajen mutane su kwashe ƙananan yara. Yanzu haka akwai ƙananan yara aƙalla, ana magana aƙalla ƙananan yara wanda ba su isa a gurfanar da su a gaban kotu ba, da ƙasa da shekara 18, sun fi mutum 3,000 a gidan yarin Isra'ila a aje. Iyayensu na nan, ‘'yan uwansu na nan, amma babu yanda za a yi su gansu. Wasu yaran sai sun yi girma sun balaga suke zuwa, ake zuwa a gansu, ko a iyayensu ma a fito da su su gansu haka da sauransu. Kuma ma'aikatan tsaron take cewa sama da mutum, ana magana a yanzu a Gaza, sama da mutum 71,000 Isra'ila ta kashe. Ta kashe sama da mutum 4,100 a Lebanon, ta kashe sama da mutum 2,000 a Iran, ta kashe sama da mutum 370 a Iraki, a Syria ta kashe sama da mutum 700, sannan a Yemen an yi kiyasin ta kashe mutum 1,100. Duk wannan aikin ana tilasta sojoji ne su yi wannan ta'annatin. To sanadiyan yin wannan ta'annatin, wasu ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba, su ga yanayin sassan jikin mutum a ba dai daɗi dai haka dai da sauransu, sai yasa suka zama mahaukata da dama, suna kashe kansu ko su yi yunƙurin kashe wani. To a halin da ake ciki yanzu, ma'aikatan ta nuna mummunan damuwa akan irin yanda sojojinta suke kashewa, suke kasancewa. Za ka zo ka zama soja a Isra'ila, daga ƙarshe ka zo ka zama mahaukaci da dama. Shi yasa akwai wasu jam'iyyun masu tsatsauran ra'ayi na Yahudanci na Isra'ila da ake cewa ultra orthodox parties da suka ƙi yadda 'ya'yansu ko 'yan uwansu shiga aikin soja saboda irin yanda suke zama. Kada ku manta ku je Play Store ku yi downloading manhajan mu na Ɗan Shuwa Sub. Ɗan Shuwa Sub data ne mai ƙarko, mai inganci kuma mai rahusa. Datan mu yafi kowa na kowa rahusa. Datan mu ba irin datan nan ba ne da zaka siya fuhu ya ƙare kamar iska. Ɗan Shuwa Sub data ne mai kyau, kuma datan mu ya fi na kowanne sauƙi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ina ƙara nanatawa, datan mu ya fi na kowa sauƙi, ya fi na kowa rahusa. Ɗan Shuwa Sub alkhairi ne. Na gode.
Jamhuriyar Musulunci sai ta katse intanet ɗin. Tunda ta katse intanet ɗin, sai kaso 90 cikin 100 na zanga-zanga sai ya mutu, bai fi kaso 10 ba. Sai hankalin Amerika ya tashi, sai aka sa Starlink wanda suke da kimiyya mai zurfi, sai suka watsa intanet ƙasar Iran, yanda waɗannan za su ci gaba da sadar da saƙonninsu, mu haɗu a gu kaza, mu fita ta gu kaza. Sai suka ba su sabis. Suna ba su sabis, Iran tana gani, da ta kuma hawa kan kimiyyarta kawai sai ta kuma katsa wannan intanet ɗin ta Starlink. Wannan shine musibar farko da Amerika ta soma jin tsoro, cewa Iran ta zama abin tsoro. Saboda Rasha sun yi su katsa wannan intanet ɗin na Starlink, amma sun kasa. Amma da ikon Allah, saboda Allah ne a cikin lamarin, da aka shiga Iran sai ga mutan Iran sun katsa wannan intanet ɗin, bai sadar da sako ba.
To na biyun, na ƙarshen, wanda shekaran jiya Iran ta fito ta gaya Amerika, abinda Amerika take tsoro, wata ƙasar musulunci ta yi ƙarfin da ta kai ga matsayin mallakan nukiliya, makami mai guba, wanda a duk ƙasar musulunci Pakistan ce kaɗai take da shi. To a yanzu ta biyu kuma sai ƙasar Iran ta mallaka, ta bayyana shi shekaran jiya. Kar mutum ya ɗauka zai kashe jinainan mutane ya kashe banza, sai dai a yi mutuwar kasko. Iran ba kanwar lasa ba ce. La la lannarka li Amerika, lannarka li Isra'ila, lannarka. Wallahi har abada ba za mu sunkuyi ga kai ga Amerika ba, har abada ba za mu sunkuyi ga kai ga Isra'ila ba, har abada maƙiyan addini ba za mu sunkuyi musu da kai ba. Da sunkuyi musu da kai gwanda zama a ƙarƙashin ramukan kaburbura, wannan ya fi mana sauƙi. Su mutane abin da waɗansu ba sa ganewa, mu Hasanawa ne, malam kakansa Imamul Hasanu ne. Wannan ku kaga bai taɓa jin tsoron mutuwa ba. Ballan sai bai taɓa jin tsoron ta ba.